Cewa mu ci gaba da wa wannan ƙasa addu'a. Muna roƙon Allah da sunayenka da siffofinka, ya Allah ka taimaki jami'an tsaro, ya Allah ka taimaki jami'an tsaro. Ya Allah, wuraren da suke shiga don yaƙi da 'yan ta'adda, Allah kai ka ba da nasara, Allah ka ba su nasara. Ya Allah, taimako da wurinka yake, babu mai iya taimako sai kai, ya Allah ka taimake su. To amma bayan kuma addu'a, dole mu yi isti'idadi, mu yi tattali. Ba zai yi kullum ana kashe mu yau, ana kashe mu gobe ba. Waɗannan 'yan ta'adda, wallahi inda zaka tsaya ka yi nazari, duk sauran 'yan ta'addar da an wasu wurare, babu 'yan ta'addar da ba su da hankali waɗanda suke ta'addanci na tashin hankali irin waɗannan 'yan ta'adda masu kidnapping. Missa duk sauran 'yan ta'addar da akwai ba su wa 'yan uwansu ta'addanci, ko dai su zan gwamnati suka faɗa da ita, ko su zan wasu na waɗanda ba 'yan uwansu ba suke wa ta'addanci. Waɗannan babu ruwansu da maƙwabtaka, babu ruwansu da 'yan uwantaka, babu ruwansu da yare. Su kama mutum su girma shi su yanke. Yau ɗin nan fa, ba jiya ba, yau yau da nake muku magana, a cikin Neja haka sun ka zo wata kasuwa sun ka gilma mutum sama da 40, sun ka ɗaure su duk gaba ɗaya sun haka kashe su. To Allah, wani na zuwa ya ce mana akwai gwamnati Najeriya? In akwai gwamnati sai ta su Bello Turji. To wai irin waɗannan 'yan ta'addana aka cewa a yaƙe su, 'yan ta'addana wasu manyan banza su zo su yi tsaye, a'a ai mu ba haka muka so a yi ba, zaman tsakaninku da Allah ana son zaman lafiya, ko waɗa musu su ba kashin mu. Saboda haka ni abin da nika ce, Allah, duk mutumin arewa ya sai bindiga. Yanzu dai ta yanzu don Allah dan arewa sai an waye mai kai. Ita wannan gwamnati sai an waye ma dan arewa kai cewa ya kashe ta. Ba wai don wanda zai tahowa ya yi su ba, 'yan siyasa duk matsayin su guda, abu guda na, sai wanda ba a rasa ba. Amma kuna kada wani don wanda zai tahowa ya zama ibra gare shi, ya zama wa'azi gare shi. Allah ma haka yake, ya ɗauke wasu ya kawo wasu. Shi yasa duk wani ƙarfi da suke ganin suna da yanzu, abin da yasa gwamnatin Najeriya bata damu da abin da aka yi muna ba, abin da yasa musu da, wallahi sun hi damuwa da zaɓen 2027 sama da rayukan 'yan arewa. Missa? Saboda suna ganin cewa ba yadda za a yi, dole su ci zaɓe. Haka suke gani. Sun manta Allah da kai ne kace: alam yarau kam ahlakana min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna samaa alaihim midraran wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Allah ce: alam yarau kam ahlakana min qablihim min qarnin, wai ba su gani ba nawa nawa mun ka halakar gabanin su na tsararraki, wato waɗanda makkannahum fil ardi, mun tabbatar da su a bayan ƙasa, ma lam numakkin lakum, irin tabbatar da ba mu yi muku ba. Duk wani da yake jin yana da mulki, yana da izza, shi ka ta'addancin da aka yi bai shahe shi ba, bai da damuwa in duk za a kashe mutane ne, in dai shi yana samun abin da yake samu, babu ruwa ne. Allah ce to na halakar da waɗanda na ba su tabbatuwa a bayan ƙasa hera taku, shine makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Allah ce wa arsalna samaa alaihim midraran, muka turo musu girgije yana zubo musu ruwa wani irin zubowa, domin midraran ala wazn mif'al, siga ce ta mubalaga. An yi musu ruwan sama, kayan ni'ima, komi, duk wani kayan marmari da suka buƙata lahiya lau. Waje allan anhara tajri min tahtihim, mun ka sanya koramu suna gudana ƙarƙashin su. Ƙarshe Allah ce fa halakanahum bi zunubihim, mun ka halakar da su da laifukan su, wa ansha'na min ba'dihim qarna akharin, muka kawo waɗansu mutane waɗanda ba su ba. Allah yana iya ƙwace gwamnati da shugabannin da akwai yanzu ya kawo su, ko bai kwacewa? Ashe to me yasa suke wa mutane izza, suna mutane girman kai? Kuma an samu wasu waɗanda ba su san Allah ba da sunan cewa manyan arewa na, sun yi tsaye cewa ƴan uwansu na ba su yarda a yaƙe su ba. Ya Allah, duk wanda ka hana a yaƙe waɗannan ƴan ta'adda, Allah ka jarabe shi da musiba. Ya Allah, duk wanda bai son a yaƙe waɗannan ƴan ta'adda, Allah ka iso mai bala'i. Ya Allah, wanda sun ka ci amanan mu, ya Allah ka san wanda aka karewa, ya Allah ka kare su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi, manzon Allah ce: man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa inda huquqi yawmihi fa ka'annama hiza lahu ad-dunya bi hazafiriha. Abinda ka sa a samu kwanciyar hankali, mutum ya samu natsuwa, manzon Allah ce: man asbaha minkum aminan fi sirbihi, wanda ya waye gari daga cikin ku yana amintacce a cikin jama'a te. Akwai wani mutumin arewa daga cewa yana da aminci cikin jama'a te? Akwai wanda ka tashi da Sokoto zuwa Zamfara hankali ne kwance? Akwai mai tashi da Zamfara zuwa Katsina hankali ne kwance? Akwai mai tashi da Katsina zuwa Abuja hankali ne kwance? Duk jihohin da arewa, duk wanda a ciki jin ya kai kamar yana rayuwa Falastinu, jin ya kai kamar yana rayuwa Afghanistan, kuma akwai dama na a kare jinin mutane. Amma saboda makirci da munahuci na wasu azzalumai maciya amana mayaudara, sun ki bari a kare jinin rayukan mutane. Sai manzo Allah ya ce to man asbaha minkum aminan fi sirrihi mu'afan fi jasadihi, yana da lafiya da jiki ne. Don Allah, duk abin da aka cewa ana ba da kyaututtuka na magungunan asibiti, gaskiya na ko ƙarya? Mafi yawa duk ƙarya na, da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi. Ba Wasu magunguna da aka ba su a yaudaran mutane ne kawai ake. Mu'afan fi jasadihi, manzo Allah cewa inda huqutu yawmihi, a wurin mutum akwai abincin rana guda, faka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha. Misalin irin wannan kamar an bashi duniya da adonta. Ana son a yi ma ishara, dan adam dole a hake mai jini ne, a hake mai mutunci ne, a hake mai lafiya te. Abinda zai baku mamaki wa waɗannan yan ta'adda da ka zuwa suna yi muna yan karago, bayan sun zo sun kashe mutane, sun kama wasu, sun tafi da su, su aza kuɗin fansa, a kama babanka a bashi kashi, a yi mai bidiyo, a yi komi, a ce naira miliyan 50, ka biya miliyan 50, kuma su tausuwa kuɗin bidiyo su tura su nuna ma duniya, kuma su nuna ba a komi. Wallahi duk ɗan ta'addar da aka komanda cikin 'yan ta'adda arewacin Najeriya an san inda yake. Yanzu gwamnati na cewa tana neman su, wancan na duk inda aka gane su a kama, sun zama terrorism. Amma wallahi yau in an ka ce ana son a yi sulhu da su, duk an san inda aka buga musu waya a haɗu da su. Ya an kai in za a sulhu da su an san inda suke, amma in ana neman su ba a san inda suke ba. Akwai zalunci ko babu zalunci? To ku ɗaga hannu mu ƙara abin da ba su so. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, muna roƙonka, Allah kai ɗaya ka iya kawo mana agaji. Ya Allah, ka kawo mana agaji. Ya Allah, ga mutanen Neja can cikin bala'i, ya Allah, babu mai kuranye musu sai kai. Ya Allah, muna roƙonka ka kuranye mutanen Neja wannan bala'i. Ya Allah, ga mutanen Zamfara can cikin bala'i, babu mai iya kwatar su sai kai. Ya Allah, ka kuranye musu wannan bala'i. Ga mutanen Katsina can cikin bala'i, babu mai iya kwatar su sai kai. Ya Allah, ka kuranye musu wannan bala'i. Ga mutanen jihar Sokoto cikin bala'i, babu mai iya kuranye musu sai kai. Ya Allah, ka kuranye musu. Ga mutanen Kebbi cikin bala'i, babu mai iya kuranye musu sai kai. Ya Allah, ka kuranye musu. Ya Allah, duk wani babban arewa da bai son a yaƙi waɗannan 'yan ta'adda, ya Allah, ka kashe shi mu huta. Ya Allah, duk wanda zaɓen 2027 an gaba ne ba jinin al'umma ba, ya Allah, ka kasa zaɓe. Ya Allah, duk wanda zaɓen 2027 an gaba ne ba jinin al'umma ba, ya Allah, ka kasa zaɓe. Ya Allah, muna roƙonka, Allah, ka turmi tujin daji. Ya Allah, ka turmi tujin daji. Ya Allah, ka turmi tujin birni. Ya Allah, tujin birni da tujin daji, Allah ka san su, ka san inda aka kare su. Ya Allah, ka kare su. Ya Allah, ka kare su. Ya Allah, duk mai ba su mafaka, ko da mulki ne, ko da dukiya ce, ko da shawara ce, Allah ka kare shi. Ya Allah, ka iso mai musiba. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka kawo mana zaman lahiya. Ya Allah, ka kawo mana zaman lahiya. Ya Allah, kai adda zaman lahiya hannunka, babu mai iya kawo shi sai kai. Ya Allah, ka gadi izzarka. Ya Allah, gwamnatin Najeriya da tacce za ta yaƙi 'yan ta'adda, ya Allah, inda gaske suka yi, Allah ka taimake su. Ya Allah, inda gaske suka yi, Allah ka taimake su. Ya Allah, inda gaske suka yi, Allah ka taimake su. Ya Allah, in yaudara ta don maganar zaɓe ta ba kare jinin mu za a yi ba, ya Allah, ka kai su 2027. Ya Allah, in ƙarya ta suka kai su 2027. Ya Allah, ka kihe su irin kihewarka. Ya Allah, duk wani gwamna da bai damu da jinin al'umma ba, Allah kai ka ƙwace mulki, Allah ka ƙwace mulki gare shi. Ya Allah, in ka ƙwace mulki, ka sa mai kwaɗan mulki.